Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Za ku gani ina murmushi, wani abu ne ya faranta min rai wanda nake son kowane mutum a duniya ya kasance irin haka. Wani abu ne wannan nake so mutum ya kasance? Halacci. A duniya mutumin da yake fin burge ni, ko kuma in kana son ka ga mutum yana burge ni, mutum ya zama ɗan halak, ma'ana wanda baya manta alkhairi, wanda in kai masa alkhairi zai faɗa kana nan, zai faɗa baka nan, zai faɗa da gaske a zuciyarsa zai faɗa. To wallahi mutum yana burge ni idan ya kasance irin haka. Wanda ya burge ni shine Mustapha Naburaska. Wato akwai wani posting ɗinsa ɗazu na shiga Instagram na gan shi, wanda ya wata magana akan Adamu Zango. Ba zan karanta muku posting ɗin ba, amma zan ɗoro muku posting ɗin ku gan shi, ku karanta da kanku. Na san kun ga wannan posting ɗin ko kuma kun karanta kun ga abin da ya faɗa. To wannan shine tsarin rayuwa. Duk wanda ya ma halacci, duk wanda ya ma halacci, to duk rintsi duk bala'i kar ka manta wannan halaccin da ya ma. Kar mutum ya zo ya ɓata lokacinsa ya taimake ka, ya yi duk yadda zai yi ya ɗaga ka, ka zama wani. In ka zama wani nan shi kuma ka watsa masa ƙasa a ido. To maganar gaskiya, halaccin da Naburaska ya yi wa Adam A. Zango ya burge ni, kuma Naburaska na ji na kuma sansa. Saboda ba za ka gane mutum ɗan halak ba ne ba sai mutum ya riga ya zama wani. Shi a yanzu Alhaji Naburaska, Alhaji ma zan ce, shi a yanzu Alhaji Mustapha Naburaska ya riga ya zama wani. Idan kuɗi ne Allah ya rufa masa asiri, idan motoci ne yana hawa, idan menene yana da shi, in ɗaukaka ce komai ya samu. To amma bai manta halaccin da Adam A. Zango ya mai ba. Dan Allah da mutane irin haka suke, za a dinga jin ɗuriyar wasu ma, za a dinga ji ana yawan fitowa ana ƙorafi. Amma mutum ne zaka ga ka zauna ka ɓata lokacinka a kansa, ka yi iya bakin ƙoƙarinka, ka yi ƙoƙari ya zama wani. Idan ya zama wani sai nuna wai kai da kai wannan abin kai ne banza a wajensa. Har a kasuwa ana fuskantar irin wannan ƙalubalen. Mai gidanka ya gama ɓata ma lokaci, ya gama ɓata lokaci, ya kashe, ya yi duk abin da ya san zai yi, ka zama wani. In kai wai sai ka watsa mai ƙasa a ido. Dan Allah ya mutum zai jin aka mai haka? Ka dinga dawo da abin kanka. To shi butulci bai yi ba a rayuwa, halacci shine a rayuwa. Kuma abin da na gama Ɗagwal ya yi, abin da na ga Al'atuwak ya yi, gaskiya ban ji daɗi ba. Duk duniya duk wanda ya san ka ya san Adam A. Zango shine mai gidanka. Tun ba a san ka ba, tun ba a san ka ba, A. Zango yake tare da kai. Ka fito da kana maganganu, kana kare shi, kana menene, kana wane ne, amma yanzu ka fito wai kana wasu rubuce-rubuce waɗanda kai kanka ka san kawai kana faɗa ne saboda sa ranka. Rubuce-rubucen da yake yi da waye ɗinsa ba ma zan rubuta a nan ba, ko kuma in ce ba zan ɗora a nan ba. Duk wanda yake so ya gani ya je kan Instagram ɗinsa zai ga rubuce-rubucen sun fi kala na wa'inda na gani. To da ban yi niyyar in sako ka a magana ba, to amma abin ne ya taɓa ni, ya ɓata min rai. Mutumin da ya yi ma halacci, amma yau shine zaka zo ko mutane masoyansa suna kare shi, kai kuma kana ƙoƙarin lalle lalle sai ka nuna wa duniya cewa Adam A. Zango ba mutumin arziki ba ne. Kuma wannan mu da muke tare da Zango mun san wane ne shi. Kuma ni har yau har gobe ina faɗa, abin da Zango ya min ba zan taɓa manta da shi ba. Abin da ya min ba zan manta da shi ba, kuma ba zan daina yabansa ba. Saboda ya min abin da ban taɓa tunanin zai min ba, ba biyansa ne ba, ba roƙa ne ya min ba, da kansa ya yi niyya ya min abin da ba zai duk dai bai kamata mutum ya faɗi abubuwa kai sai ma na faɗa. Duk followers ɗin da nake takama da su a Instagram yana ɗaya daga cikin wanda ya tara min su. Saboda da in dai ne comedy sabo sai ya ɗauka ya ɗora a Instagram ɗinsa, ba don komai ba saboda mutane su san ni, su san ga wani ɗan comedy nan ya fito. Tun ba a san da ba, tun ba wanda in ka ce Abba Sale zai san waye, eh Zango ya dinga min wannan ƙoƙarin. Idan ne sabon comedy zai ɗauko zai ɗora a Instagram ɗin shi. In ne sabo kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku na kuma yin sabo ya ɗauko ya ɗora, har sai da mutane suka gane wai waye wannan Abba Salen. Aka fara bibiya ta a Instagram, aka fara bibiya ta a YouTube, aka fara bibiya ta a gurare da yawa. Wannan kenan. Sannan idan wani aiki kai ba zan da faɗi ragowa ba tunda sirri ne. To saboda haka idan mutum ya ma halacci, Kar ka yadda ka manta wannan halaccin, kuma kar ka zama butulu. Kar ka zama butulu, butulci bai yi ba a rayuwa. Idan mutum ya ma halacci, ka faɗa. Kuma idan ma mutum ya ma ba daidai ba, kai a matsayinka na ƙarami ka yi ƙoƙari ka danne, ka yi ƙoƙari ka danne, saboda me? Kai ƙarami ne, dole zai yi ma abin da bai yi ma ba, kai ma za ka yi mai abin da bai ma ba. To amma in kana so ka yi adalci, sai ka tuno abubuwan da ya ma na ba. Idan ka tuno abubuwan da ya ma, sai ka ga to wannan ba komai ba ne. Sai kullum na zo ina yi ma kaza, ina yi ma kaza, ina yi ma kaza, sai rana ɗaya sai na ɓata maka, shikenan wa'annan abubuwan da ne ma duka ya rushe shi wannan ɓata ma ɗin da na yi. Ai bai kamata a ce dan na ɓata ma su ɗaya wai sai rushe wa'ancan abubuwan ba. To in dai ka zama mai haka, ba kai adalci ba. To wannan shine dai magana da zan yi. Mutum ya kasance ɗan halak, ma'ana in dai aka yi ma alkhairi, ka kasance kana sane da wannan alkhairin, kuma ba za ka taɓa watsawa wanda ya ma alkhairin nan ƙasa a ido ba.